Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammadin al-hadi al-amin wa ala alihi wa ashabihi wa man istanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Amma ba'd. ‘Yan uwana masu sauraron wannan tasha ta Africa TV mai albarka, wanda a yau ake gabatar da program mai suna Domin Yaranmu, shirin da yake ɗora yaranmu a tafarki nagari, tafarki mai albarka da kuma setinsa akan abubuwa na addinin Musulunci a faɗin wato ƙasar nan tamu baki ɗaya da ma waje. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu a cikin wannan shiri da ake gabatarwa, wanda alhamdulillah a yau shirin da za mu tunatar da yara mahimmancin sallah a cikin wato addinin Musulunci. Kafin haka zan so ɗalibi daga cikin ɗalibai na wannan makaranta ta Ma'ahad Tsangaya Tahfizul Qur'an wa Dirasatul Islamiyya, Gandun Albasa, Kano, Nigeria, ɗaya daga cikin ɗaliban ya ɗan karanta mana mata ya sara daga cikin Alƙur'ani mai girma. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج. فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسكن بالمعروف حقا على المتقين. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون. صدق الله العظيم.
Ɗalibai, ban ji kun kabbara ba.
Allahu Akbar.
Shukran, barakallahu fika Isa Musa Ibrahim Tsangaya, ɗalibi daga makarantar Ma'ahad Tsangaya Tahfizul Qur'an wa Dirasatul Islamiyya. Allah saka da alkhairi. Ina jin dai ɗalibai dai ba gyangyaɗi ake ba ko dan ku ake wannan shirin. Shirin dan wato yaranmu. Ban sani ba ko gyangyaɗi ake yara ko kuna wartsake. Eh?
Eh.
Ɗaliban wace makaranta ne?
Tsangaya Littafin Al-Qur'an wa Dirasatul Islamiyya, Gandun Albasa, Kano State.
Kano State?
Yes.
Nigeria ko? Na'am, a wace tasha kenan ake gabatar da wannan program?
Africa TV 3.
To alhamdulillah. Wannan shirin don ku ne, yara, don ku masu sauraron nan da kuma waɗanda suke sauraron mu a waje. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu ya ba mu nasara. A babu shakka sallah ibada ce katafariya babba a cikin addinin nan namu, addinin Musulunci. Kuma sallah ba kan wallasa ba ce. Wajibi ne a tare da mu musan mahimmancin ta, mu riƙe ta. Don yaran nan alhamdulillah idan kuka tashi cikin sallah kuna gabatar da ita sallolin nan guda biyar, to babu shakka za a samu nasara.
Za a samu falala. ‘Ya'yanku su ma idan suka taso za su kula da sallah, su san cewa sallah ba kan wallasa ba ce. Hakanan masu sauraro na waje su ma za su san cewa sallah ba kan wallasa ba ce. Ta inda za mu gane mahimmancin sallah shine idan muka saurari wannan darasin namu da za mu gabatar a yanzu don ku yara. Abu na farko da za mu fahimta, ita sallah game da mahimmancinta a addinin Musulunci da ya kula da ita, sallah wato ɗaya ce daga cikin rukunan addinin Musulunci guda biyar. Shika-shikan addinin Musulunci guda biyar, wanda in ba ɗaya daga cikinsu babu addinin Musulunci. To ita ce ta biyu daga cikin shika-shikan addinin Musulunci guda biyar. Sannan baya da haka, ita sallah wata ibada ce wacce bawa yake ganawa da mahalicinsa. Mai yin sallah yana ganawa da mahalicinsa, don haka aka ce almusalli yunaji rabbahu, mai sallah yana ganawa da ubangijinsa. Fa alaihi an ya ta'ahaba, wajibi ne a tare da shi ya lura, ya kiyaye, ya shiri don ganawa da yake da mahalicci. To idan ku za ka yi wata ibada wacce za ka gana da mahalicinka, wajibi ne a tare da kai kai shiri, kai kintsi sosai a cikin irin abubuwan da za mu ji nan gaba na shirye-shirye-shirye da suka wajaba a bayar da su lokacin da za a gabatar da sallah saboda ganawa da mahalicci. Abu na uku, ita sallar nan da ake kallanta saboda mahimmancinta, mutum yana yin sallah amma kuma yana Allah Maɗaukakin sarki na yin magana saboda mahimmancinta wajen karatun Fatiha kenan. Idan ka zo kana sallah kana karanta Fatiha, Allah yana magana. Da bawa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, Allah Maɗaukakin sarki zai ce hamadani abdi. Ar-Rahmanir Rahim zai ce afna alayya abdi. Maliki yawmiddin zai ce majjadani abdi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ya ce haza baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'ala. Ihdina siratal mustaqim ya ce haza baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'ala. Siratal lazina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin ya ce haza baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'ala. Haka Allah Maɗaukakin sarki ke yin magana lokacin da wato bawa yake karanta Fatiha a cikin sallah. To don haka wannan ibada katafariya wacce Allah Maɗaukakin sarki yake yin magana a cikinta, wajibi ne a tare da kai kai tsit, ka nutsu lokacin da kake gabatar da ita. Kana gabatar da ita ka nutsu, saboda wannan maganar da mahaliccin yake, mahaliccin kowa yana magana. Kana cewa alhamdulillahi rabbil alamin, ya ce bawana ya gode min, bawana ya gode min. Ar-Rahmanir Rahim ya ce bawana ya yabo a tare da ni. Maliki yawmiddin ya ce bawana ya girmama ni. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in ya ce wannan tsakanina ni da bawana ne, ni kwa zan bawa bawana abin da ya roƙa. Har dai zuwa ƙarshe kana ta yin addu'a har ƙarshen Fatiha Allah yana cewa haza baini wa baina abdi wali abdi ma sa'ala, wannan tsakanina ni da bawana ne, ni kwa zan bawa bawana duk abin da ya roƙa. To kun ga wannan ba ƙaramar ibada ba ce, ibada ce wacce take katafariya babba da ya wajaba a tare da mu mu kula da ita, kar mi wasa da ita, mu kula da ita. Sannan baya da haka Fatiha wato sallan nan da ake kallanta da ita ce mabuɗin wato abin da ake buɗewa magana bawa, ko kuma abin da bawa zai fara ji da an haife shi. Ana haifan mutum da an haife shi za a masa wato kiran sallah a cikin kunnensa, don ya san cewa akwai wani nauyi da aka ɗora masa na sallah da zai gabatar da ita. Ana haifarsa ana gyara jikinsa, an gyara masa jiki, abin da za a fare masa kiran sallah za a yi masa.
Abun mamaki, ane masa kiran sallah, sallah kuma ba za a tayar masa da ita ba sai ya mutu. Yana mutuwa sai kuma a yi masa sallah ba tare da kiran sallah ba. To kun ga mahimmancin sallah kenan, shine ya sanya ana haifan mutum, daga haifarsa sai a yi masa mai kiran sallah, cewa akwai sallah, nauyin sallah da za a ɗora masa. Na biyu kuma, wato yana mutuwa za a yi masa sallah. Kuna ganin yadda ake gabatarwa da sallah dai a dangane da wato mamata idan sun mutu. To wannan duk yana ɗaya daga cikin mahimmancin sallah a cikin sharaɗi daga cikin sharaɗiɗɗuka na addinin musulunci da doka ta addinin musulunci. Don aka ke ɗaliba, ke mai sauraro, da kuma duk wacce take duk yaron da yake sauraron mu, ya kula, ya fahimci cewa, ya gane cewa sallah tana da matuƙar mahimmancin gaske. Wajibi ne a tare da kai ka girmama ta, ka kula da ita, ka ba da ita akan lokacinta, lokacin da ake buƙatar ta ka yi ta. Da ka ji an yi kiran sallah, ka tafi ga gabatar da sallah. Da ka ji an ce hayya ala sala, duk abin da kake ka bari, ka tafi ka je ka gabatar da sallah. Sannan sallar nan ita ce tarku kufur, barinta kafirci ne. Idan mutum ya bar sallah, shikenan ba shi ba addinin musulunci. Al'ahadu lazi bainana wa bainahum as-sala, alƙawarin da yake tsakaninmu da mu da su shine sallah. Idan suka karɓi sallah, waɗanda ba musulmi ba suka yadda suka yi sallah, shikenan. Amma idan suka ƙi yadda da sallah, suka ce ba su yadda ba, to sun warware alƙawari, sun zamana ba musulmai ba. Wa iyazu billah, a ce kana musulmi ka ce ba za ka yi sallah ba, ka ƙi yadda da ita, ka yi ridda, ka koma wata hanya. Allah kiyaye. To wajibi ne a tare da mu mu kula da wannan ibada, katafariya ibada ta sallah, mu kula da ita. Sannan sallan nan saboda mahimmancinta, ibada ce wacce Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karɓo ta ba tare da wasiɗa ba. Duk ibadu gaba ɗaya da kuke kallon su baki ɗaya, kowace irin ibada Allah yana aikowa mala'ika ya zo ya karanta wa Muhammadin Rasulullah, ya faɗa masa saƙon ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Amma sallah saboda mahimmancinta, haka Allah Maɗaukakin sarki ya umarci Muhammadin Rasulullah ya yi Isra'i, tafiya ta dare daga Makka ko aka tafi zuwa ina? Baitul Maqdis. Tafiya mai nisan gaske, kwanaki za a yi ana wannan tafiyar. Haka aka yi ta a dare ɗaya. Allah ya tafiyar da Muhammadin Rasulullah, ya tafiyar da shi zuwa Baitul Maqdis. Daga nan aka ce kuma ya hau sama ta ɗaya, ya hau sama ta biyu, ya hau sama ta uku, ya hau sama ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai. Ya je Sidratul Muntaha, ya je ina, ya wuce Baitul Ma'mur, ya je daga nan mala'ika Jibril ya ce ni ma ba inda zan iya wucewa daga nan, iya nan zan tsaya. Allah kuma ya tafiyar da Muhammadin Rasulullah sama, ya je can suka gana da Allah subhanahu wa ta'ala, sannan ya ba shi sallah. To kun ga wannan ibadar, ibada ce wacce take mai matuƙar mahimmancin gaske. Sannan kuma saboda mahimmancinta, bayan an ba shi ita, abin da aka wajabta wa Muhammadin Rasulullah sau 50 a kullum za a yi ta sallah, sau 50. Amma cikin taimako na Allah aka riƙa kaffafawa, ana sauƙaƙawa, ana sauƙaƙa, ana rage ta, ana rage ta, ta dawo 5. Idan an yi guda 5 ɗin nan, Allah Maɗaukakin sarki a alƙawarin da ya tabbatar za ka yi sallah guda 5, amma ladan sallah guda 50 za a baka. Wannan babbar falala ce. Kuma haka mala'ika Jibril ya zo ya koya wa Muhammadin Rasulullah a aikace, a faratikalance, ya nuna masa yadda za a yi sallah, ya gabatar da ita, ya gabatar da ita, ya koya masa. Duk wannan yana nuna me? Mahimmancin sallah, mahimmancin sallah. To ke ɗaliba mai albarka, kai ɗalibi mai albarka, wanda yake nan da kuma wanda yake sauraron mu, wajibi ne a tare da ke, wajibi ne a tare da kai, wajibi ne a tare da mu musamman mahimmancin sallah, mu kiyaye ta, kada mu wasa da sallah. Sannan ita sallar nan dai ita ce imaduddin, ita ce turke na addinin musulunci.
Ginshiƙin addinin musulunci komai ita ce wacce take ta kafu ta tsaya, komai ya haukanta. Idan sallar nan aka yi ta ingantacciya mai kyau, to dukkanin ibada ta samu gurin da za ta hau. Idan aka yi sallah wacce take mara kyau, ko kuma sallar bata zama na karɓaɓɓiya ba, ba ingantacciya ba, dukkanin ibadu su ma sai su ruguje, don ba inda za su hau. Suna hawa kan sallar da yake lalatacciya ce ya ruguje, ta ruguje, duk abin da ya hau sai ya rushe, sai ya zube. Amma sallar nan in an yi ta ingantacciya, dukkanin ibadu sun samu gurin da za su zauna. Kowace ibada ta sami inda za ta zauna. Don haka wajibi ne a tare da mu mu kula da abin da ake kiransa ginshiki na addinin musulunci. Sannan baya da haka, ita sallar nan sallah ce wacce take ibadatun, wata ibada ce tashtamilu fiha arkanul islam. Duk rukunan musuluncin nan guda biyar malamai suka ce suna cikinta. Ita sallar nan da ake ganinta, rukunan musulunci guda biyar duk za a iya fitar da su gaba ɗaya a cikin sallah. Ina jin daga cikin rukunan musulunci, cikin rukunan musuluncin nan waɗanne irin abubuwa ne watakil ko za ku iya tunawa ɗalibai, in ba gyangyaɗi kuke ba, waye zai faɗa min wannan abu ne daga cikin ɓangaren rukunan musulunci? Arkanul islam, rukunan musulunci, manya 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 manyan ginshiƙan musulunci. Akwai na farko mene? Shahadatu wa anna muhammadan. Na biyu kuma menene? Tsaye da sallah kenan, kun ga ta biyu kenan. Sai me kuma? Ba da zakka. Sai kuma me? Azumin watan Ramadan. Sai kuma me? Kai ɗalibai masu ƙoƙari. To kun ga waɗannan su ne rukunan musulunci. To malamai suka ce a cikin sallah za a fitar da su waɗannan rukunan musuluncin guda biyar. Rukunan musulunci za su fita a ciki. A ciki an ce na farko shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah, ko? To a ciki ai akwai abin da ake kira kiran sallah ko al'azan, kiran sallah. Sannan baya da kiran sallah akwai iƙama, inda za a tayar da sallar, ko? Ana tayar da sallah. To a cikin kiran sallar nan ai akwai kalimatu shahada, ko? Akwai shahadatan, ko? Sannan akwai shahadatu anna muhammadan rasulullah, ko? To kun ga ɗaya kenan abu ya fita. Sannan baya da haka ga ta nan ita sallar da ita kanta sallah da ake gabatarwa a tare da ita sallar dai ga ta nan ita ce. Sannan abu na biyu zakka. Ta yaya zakka za ta fita a cikin sallah? Zakka, yaya za a yi a fitar da zakka a cikin sallah? To ta ce wa kyautata sallah. Allah saka miki da alkhairi, amma dai kin kusa, kin kusa, kin kusa. Sahabbai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama abubuwan da suka faɗa suka ce masu kuɗi gaba ɗaya sun tafi da lada mai yawan gaske. Suna yin sallah kamar yadda muke sallah, kuma suna yin azumi kamar yadda muke azumi, amma suna yin sadaka da wani abu da ya ragu na ɓangaren dukiyarsu. Abin da suka samu raguwa na dukiya ko kuma wasu daga cikin falala ta dukiyarsu sai su ɗauka su bayar sadaka. Sai manzon Allah ya ce, ku kuna ganin Allah bai baku abin da za ku yi wannan sadakar ba? Kuma abin da za ku gabatar da zakar? Ya ce dukkanin tasbihi sadaka ce, dukkanin takbiri sadaka ne, ko? Da tahmid sadaka, umarni da kyakkyawan aiki sadaka, hani a dangane da mummunan aiki sadaka, ka taimakawa wani shi ma menene sadaka, ka ɗauke wani abu da zai cuci mutane akan hanya shi ma sadaka ne. Duk sai suka koma kuma masu kuɗin suna da yin waɗannan abubuwa. Suka ƙara komawa wajen Muhammadin Rasulullah, suka ce sun ƙara fa komawa suna yin wannan abu. Ya ce shikenan, zalika fadlullahi yutihi man yasha. Wannan wata falala ce da Allah yake ba wanda ya ga dama, sai ku yi haƙuri. To don haka a cikin sallar nan ai akwai ɓangaren addu'a da ake gabatarwa, ko? Addu'a da kake gabatarwa, yin addu'a da kake gabatarwa ita ma ɓangaren wata babbar ibada ce a tare da kai. A cikinta akwai ɓangaren istighfari da ake ta gabatarwa, da aiki da kake da gaɓoɓinka gaba ɗaya na ruku'u da ɗagawa da sunkuyawa, duk gaba ɗaya kana zakka ne ta gaɓoɓinka.
Zakka kake bayarwa. To kaga a cikin sallah dai zakka ta fita. To amma yaya za mu fitar da azumi shi kuma a cikin sallah? A cikin sallah bari na ji wace ce za ta iya faɗa. Ta yaya za mu gano azumi a cikin sallah? Ana sallah, to na ga wani ya ɗaga hannu. Na.
An ce kar a ci kuma kar a sha a cikin sallah.
Shi kenan. Dan na ga wani yana sallah sai na ga ya ɗauko gurasa ya jefa a baki yana ce, ya kaga kaga, yana ce yana yaya sallarsa ta yi? Ko kuma kina cikin sallah kawai sai muka ganki kin ɗauko alawa kin jefa a baki, sallar ki ta yi? A'a. Kana kin sallah kawai sai kika ga zuba, sai kika lakata kika sa a baki ɗan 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 kika shanye, sallah ta yi? To kun ga ai ba a ciye-ciye a sallah. To kaga shi azumi ko dama wata ibada ce wacce ake kamewa baki dangane da cin abinci ko shan abin sha da sha'awance-sha'awance daga hudowar rana zuwa faduwar rana da niyyar ibada zuwa ga Allah. Kaga ba ci ba sha kenan, sai a shiru sai wancan lokacin da aka ce a ci. To a sallah ma ba a cin abinci. Shi ya sanya na ga wani yana sallah a kusa da ni, sai ya zira hannunsa a aljihu, ashe ya ajiye kuli-kuli, yana ɗaukowa da ya jefa a baki sai magwas gwas gwas yana tattauna kuli-kuli. Sai da na ɗan haka da shi na ce, ya gane a ashe sallah yake. To in ana sallah azumi ake, ba a cin abinci. Sai kuma hajji fa, ta yaya za mu gano hajji a cikin sallah? Saboda fa mahimmancin sallah ne aka ce ana iya fitar da rukunan musulunci a cikinta. Yaya za a yi hajji? Alhajju Arafa. Hajji menene? Tsewa ta Arafa. To a cikin sallah akwai tsewa. Ayan da ake gabatar da sallah ai ana yin ta a tsaye ko? Sai dai idan babu dama ba za a iya tsayawa a tsaye ba sai a zauna. Ko? Ko kwa in ma ba dama ya za a yi? Sai a kishin gide, in ma ana wannan sai a yi a kwance, a rigingine, duk gaba ɗaya za a iya yin ta sallah a bisa haka. To tsewa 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 shine tsewar Arfa. Dan manzon Allah cewa alhajju Arafa. To dan aka a cikinta shi ma Allah da ikonsa an samu wato wannan kenan, an samu hajji a cikinta. Sannan baya da haka yana ɗaya daga cikin ɓangaren abubuwan da yake na mahimmancin sallah. Ita sallar nan da ake gani ita ce zuciya take samun hutu, ɗan adam yake samun hutu a wajen gabatar da sallah. Shine Muhammadin Rasulullah yake cewa Bilal arihina biha ya Bilal, a hutar da mu a tare da ita. Sai Bilal sai kira sallah, sai a tayar da sallah. Sannan ita ce aka umarci cewa yara a umarce su da yin sallah suna 'yan shekara 7, sannan a dake su in sun kai 'yan shekara 10 ba su gabatar da sallah ba. To kun ga wannan da abin da ya kama da haka abubuwa ne waɗanda suke masu mahimmancin gaske a dangane da ita kanta sallah. Sannan ita sallah ita ce aka ce a riƙa haɗuwa ana yin ta a haɗe, a yi a jam'i. In an yi ta a jam'i ba ka yi kai kai kaɗai ba, kana da lada 25. A wata riwayar kuma aka ce kana da lada 27. Malamai suka ce sallar da aka yi ta ta sirru a ɓoye kamar azahar da la'asar, in ka yi ta a jam'i za ka samu daraja 25. Sallar da aka yi ta kuma a bayyana kamar asuba da magariba da isha, ita kuma aka yi a cikin jam'i kana da lada 27. Har dai ninkin ba ninkin da Allah zai baka, wanda Allah shi ne ya san adadin abin da za a samu. To a yau wannan halka tamu za mu ɗan kulle, za mu ɗan shakata, mu bari sai halka ta gaba kuma in Allah ya so da in Allah ya kai mu a cikin wannan shiri namu da muke gabatarwa domin wato yaranmu a wannan tasha mai albarka Africa TV. In Allah ya sa da yara masu albarka, wato a darasi na gaba ma ƙara. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu ya sanya mana albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.